Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan haka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin da ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kudu shi yakan mai da hankali akan al'amuran da suke faruwa a nan cikin ƙwarin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye, wanda muka leka ɓangaren tattalin arziki, mukan gayyato matasa maza da mata, 'yan siyasa, masana, domin mu gayyato su mu tofa al'amuran da suke faruwa a nan cikin ƙwarin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye, wanda kuma lokaci mukan kalli wani al'amari wato da ya shafi yankin arewa ko kuma ƙasa duka baki ɗaya. Kamar kullum dai, yau mun ƙara kasancewa tare da wato wasu fitattun matasan 'yan siyasa ne, wanda muke sa ran za mu amshi bakuncin matasan 'yan siyasa wato har mutum biyu, wanda kuma muna sa ran za mu tattauna akan abin da ya shafi rayuwar matasa da kuma makomar matasa, musamman matasa da suka shafi yankin arewa a zaɓen da ke tafe na shekara ta 2000 wato da 27. Kamar kullum, sunana Yusuf Shehu Lukoro, wanda ni kan jagoranci shirin, wanda a cikin ikon Allah ni ne ma zan jagoranci shirin a wannan rana. Kafin shirin na mai ci gaba, mu shigo da bakon mu yanzu, mu dan yi ratsi. Idan muka dawo za mu shigo da bakin mu, za mu gabatar da su, sannan kuma shirin zai kama ka'in da nan. Ku dakace mu nan ba da jama'a ba. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da suna gabata cewa a cikin shirin namu na Abuja a Yau, yawan amshi bakuncin matasan 'yan siyasa, 'yan gwagwarmaya, wanda duk inda ka gansu 'yan fafutuka ne. Ina suka fito, makomar matasa ina za su, tunaninsu na matasa ne. Wanda kuma a cikin iko Allah, a ɗaya bakon namu wato yana nan akan hanya, wanda in ya shigo shi ma za mu gabatar da shi. Amma yanzu bakon mu wanda ya fara zuwa muke tare da shi shine wato Comrade Ibrahim Ado Kutama. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Alhaji Lukoro, barka ne.
Da fatan ka iso lafiya. Sannan kuma sai ɗaya bakon namu wato Imam Usman Umar Bauchi, wanda shi kuma yana nan akan hanya, idan ya shigo shi ma za mu shigo za mu gabatar da shi. A Comrade, idan muka shiga cikin shirin namu ka'in da na'in, a duba da cewar kamar yadda ka ji sanarwa ya gabatar, muna so ne za mu kalli makomar matasa da siyasar matasa, musamman matasan da suka shafi a yankin arewa, wanda muka koma baya za mu kalli ana cewa matasa ba a ba su dama wato suna taka rawa kan madafun ikon, wanda kuma ana kallon musamman wannan gwamnatin ta baiwa matasa damarmaki. Shin waɗannan matasa menene roƙonsu da suke cewa ba su dama? Sannan kuma an ba su dama, ana kallon kamar rawan da suke takawa bai taka karya karya, ko in suka shiga cikin tsofaffin nan su ma narkewa suke yi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina ala nabiyil karim. Wannan maudu'i da ka ɗauko maudu'i ne mai kyau, maudu'in da yake damun musamman matasanmu na arewa. Matasa su ne kusan ƙashin bayan duk wata siyasa ko al'umma ma gaba ɗaya. Kuma ya kamata a ce dukkan wani tsari da za a ɗauko na siyasa an ƙasa matasa a sahun farko, domin shi rayuwar matashi rayuwa ce wata idan ka inganta rayuwar matasa to kamar ka inganta al'umma ne gaba ɗaya. Wannan matasa ko including maza da mata. A misali kamar ni ɗin nan matashi ne, kuma abin da ya kamata a ce matasa sun fara yi shine, na farko dai matasan mu na arewa gaskiya akwai ƙarancin wayewa ta su haɗu su yi ƙungiyoyi. Babban abin da ɗan siyasa zai iya taimakon ka ko ya taimake ku ko ya taimaki yankinku shine ku forming ɗin wata ƙungiya. Wato a matsayinku na matasa maza da mata ku haɗu ku gina wata ƙungiya, ko ta arewa gaba ɗaya ko ta jiha ko dai wata ƙungiya dai wacce ke a ce a doron wannan ƙungiyar Yawwa, wata ƙungiya mai kyakkyawan manufa.
tana da wani kyakkyawan manufa.
To sai ka samu tallafi 'yan siyasa, duk wani ɗan siyasa in zai ba da wani gudunmuwa sai ga ya nemo wannan ƙungiya taku, sai ga ya taimaki wannan ƙungiya. Misali kamar ni ina yin ƙungiyoyi da dama, dan ni duk wata ƙungiya da na ga ƙungiya ce mai muhimmanci wadda na ga tana taimakon al'umma zan ga na shiga ita. Kaga ina ƙungiyoyi da dama, misali kamar ƙungiyar irin matasan arewa ina fitar Development Initiative, ƙungiya ce wata take ta matasa. Ga ƙungiyar da muka zo kafa a nan babban birnin tarayya Abuja a local government 44, 'yan asalin Kano mazauna Abuja, a turanci muke mata 44 local government Kanawa mazauna Abuja. Ƙungiya ce wata take da tsari, shekara kusan 10 muna gudanar da tsarin shugabanci na wannan ƙungiya.
Kuma duk matasa ne zunzurutu, maza da mata a ciki wannan ƙungiya.
So da dama ana kallon musamman abin da ya shafi kungiyoyi kamar a nan arewa, sai ka ga akwai ƙungiyoyin da dama za ka ga suna amsa kungiyoyi wanda muryan matasa yana shiga ma inda ba taɓa tunani ba. Wasu kuma ƙungiyoyin ana kallon abin da ya sa wasu matasa suke kyamatan shi, kamar an fara tafiyan ƙungiya da ƙarshe sai ta nake kamar ƙarƙashin wani ɗan siyasa ko kuma ta nake ƙarƙashin wato wani mai kuɗi. Ba ka ganin wannan kamar barazana ne ko kuma ƙalubale ne ga matasa zai zamanto a ce sun kafa ƙungiya ya zamanto tana da wato tsari wanda zai zamanto ko da tafiya ta tafi ba za su sauka da kan wannan tsarin ba?
Ai babban matsalar da muka samu kenan a yankin mu na arewa, rashin sanin darajar ƙungiyar da mahimmancin ƙungiyar. Shi yasa kullum muke wayewa da matasan mu kai, maza da mata, cewa su gane ma menene ƙungiyar farko tukun. Farko ma ka san meye ƙungiyar, sannan ka san wace irin ƙungiya zaka shiga. Shi nake nuna ma da cewa misali kamar mu yanzu wannan ƙungiyar tamu ta Portfolio Government Kanawa mazauna Abuja, ƙungiya ce mai tsari, ƙungiya ce take da 'yan kasuwa a ciki. Kuma sannan ba ai ƙungiya ba, yanzu rayuwar nan ai musamman duk ai babu ta wani ƙungiya da zaka yi wacce ba ta shafi siyasa ba. In kuna ƙungiya dole ku san a ƙarshe ku san wace irin gudu za ku ɗauki tsari, wani jam'iyya ce jam'iyyar take kishin al'ummarku, jam'iyyar take kishin talakawa, take kishin yankinku, sai wannan ƙungiyar ta kuka cokan za ku iya mara wannan ƙungiya baya. Ai ƙungiya ba wani abu ne ai.
Misali ana maganin ƙungiya, za ga dan jam'iyyar mai gwamnati ya zo, jam'iyya mara gwamnati ya zo, wani ma ba ruwan shi da harkar siyasa. Ta ya za a yi a ce a ƙarshe duka an haɗu?
Ai in dai ƙungiyar ce, shi sa ake cewa ka tsaya ka san wace ƙungiya za ka shiga. Idan ka shiga ƙungiyar ka san abin da suke yi. Tabbas ƙungiya akwai dan APC, dan PDP, dan waye, za ga akwai a kowace ƙungiya. To amma fa a ƙarshe akan zauna a yi sulhu. Gaskiya jam'iyya kaza ta fi dacewa da wannan ƙungiyar tamu. Za ga ba wani abu ba ne, ana da kamfen ai, sai ga dan PDP da kamfen ya koma APC, dan APC da kamfen ya koma PDP. Kamar ni yanzu ƙungiyar mu da muke Portfolio Government Kanawa mazauna Abuja ɗin nan, misali ne ya gama fa yadda matasa ma su rinka amfanar gwamnati. Misali nake kawo ma, misali wannan ƙungiya tamu da muke, babu wani dan jam'iyya da babu a cikin ƙungiyar. Akwai 'yan Kwankwasiya, akwai 'yan APC, akwai 'yan NPP, akwai 'yan Labour Party, duka akwai wannan ƙungiya tamu. Tun duk 'yan asalin Kano ne muke zaune a Abuja wanda Allah ya kawo mu cin abinci. Kusan rabi daga cikin ƙungiyar mafi yawanci 'yan Kwankwasiya ne a ciki. Babu irin gudunmuwar da ba wancan tsarin na tafiyan Kwankwasiya ba da sauransu, da kuɗinmu da jarinmu da sana'o'inmu, tunaninmu za su taimaki matasa ko su taimaki al'umman da muke a wannan ƙungiya da su. Sai abu ya zo bai gagara ba. Ƙarshe muka ga wannan ƙungiya, muka zo muka zauna, aka yi zama, shugabancin ƙungiyar gaba ɗaya yadda cewa mu mara wa APC baya.
Kafin mu kai ga wannan gaba, duka muna magana ne akan abin da ya shafi a wato matasa. Yaya ka kalli yadda zaɓen shekara 2023 ya gabata da kuma irin damarmakin da aka ba matasa? So da dama akwai wanda zaka ji a so da dama akwai misalan da zaka ji shugabanni suna bayarwa cewar matasa ko ne yara manyan gobe. Akwai wanda na taɓa fira da shi, ya ce tun yana ɗan shekara 15 yake je ana yara ko ne manyan gobe, yanzu yana da wajen shekara kusan 45. Ya ce har yanzu shugabanni zai ji har yanzu yana maganin yara ku shiga makaranta ku karatu, amma kuma ya ga tun a wancan zamanin har zuwa wani lokacin su waɗannan tsofaffin ba su ba matasa dama domin su samu wato su riƙe madafun iko ba. Kana kallon akwai wani ƙalubale yanzu da ke gaban matasa wanda zai zamanto kila a ce an yi lokacin da su dattawan nan za su koma su huta a gida saboda matasa dama?
Ai yanzu misali na kawo ma, ai ƙungiyar mu ta matasa da muke yi, muka dawo wannan jam'iyya ta APC. Duk wanda ya ce APC ba ta ba matasa dama ba, ai ya san bai kyauta ba. Jam'iyyar APC ta ba matasa ko ta ba matasa damammaki da dama a jam'iyyar APC. Ya ɗaya daga cikin abin da ya sa muka ga ya dace mu koma jam'iyyar APC. Ka duba gani yadda matasa suke jin daɗi, suke walwala a wannan hidimar. Misali kamar ni da na zo daga Kano, akwai sanata na yanki na, Sanata Barau Jibrin Maliya, matashi ne. Ka duba ga irin damakin da ke wa matasa. Akalla yana da LSA da SA matasa wanda ya san cewa matasa ne sun kai 800 da wani abu wanda ake biyan sa albashi, kuma duka matasa ne. Ka duba ga irin yadda yake kawo, ka duba ga yadda aka kawo yankin North West Development ɗin nan, ci gaban matasa ne, duka matasa ake ɗauka ayyukan yi. Ka duba ga yadda aka kawo portal na ɗaukar jami'an tsaro, duka matasa ake ɗauka. Sojan na an ɗauki ya kai nawa a zuwan APC? Matasa ake ɗauka. Ka duba kamar mu yanzu a Kano an kawo mana Federal Polytechnic Kabo.
Duk dan matasa su amfana. Saboda haka batun a ce wai an ban matasa a baya, su matasan ne ya kamata a ce su rinka shiga jam'iyyar da ya dace da su. Domin musamman ni dai na ga cewa ya kamata a ce APC, matashi, duk wani matashi ya kamata ya ba APC supporting baya, domin APC ta kawo tsare-tsaren da matasa su amfana.
Kasancewarka mazaunin babban birnin tarayya Abuja, a kwanan nan jam'iyyar APC ta gudanar da zaɓen primary election, wato zaɓen fitar da gwani kenan a Hausance, wanda a nan babban birnin tarayya Abuja tana da ƙananan hukumomi guda shida, wanda kuma zaɓen nan an gudanar da shi, wasu suna ganin su kakansu ta yaƙi saƙa, suna ganin an musu adalci, wasu kuma suna ganin ba musu adalci ba, saboda har yanzu akwai wanda suke jin haushi akan suna kallon nasu wato bai samu ba. Akwai abin da yawanci daga ɓangaren da suke koka akan ba musu adalci ba suna kwara cewar mafi yawanci 'yan takarkarin da aka sa a ƙananan hukumomin nan kamar 'yan PDP ne aka zo aka yi kutse. Ban san ko ka bibiyan da zaɓen ya gudana ba.
An yi primary election a Abuja a na APC, tabbas an yi na ciyamomi da kamsuloli, an yi an gama. Dukkan abin da aka ce primary election ne, jam'iyya ɗaya ne. Jam'iyya ɗaya ce za ta gudanar da zaɓe, sannan kuma akalla Za a fitar ɗan takara guda ɗaya, sannan kuma aka samu mutum 10 ko saboda haka ma sun siya fom, babu yadda ka iya da su.
yanzu fitar ɗan takara guda ɗaya.
Dole a zo a yi abin da ya dace a fitar da mutum ɗaya a ciki. An yi primary election, musamman ne a AMAC da ni aka yi. Na je duk gurin da aka yi primary election na AMAC da safe, na je inda aka yi na kamsila, na ga inda a gudanar da zaɓe, an yi abu wanda ya dace. Sannan kuma mutum ne yana kan kujera, yana jam'iyyar PDP a misali, sai ya decamping ya dawo APC. So dan an ɗauki takara an bashi ma ba laifi ba ne ai, domin mutum ne wanda ita dama jam'iyyar APC kullum muna buƙatar mutane, mutane, mutane. Mutum yana da matsayi, kujera irin ta
To amma misali kamar ƙaramar hukumar AMAC suna da ciyaman mai ci, Right Honorable Zaka Mai Kalangu, wanda lokacin da ya takara ɗin nan APC ya kutubal da ita ya ci takarar ciyaman ɗin nan. Kuma a wancan lokacin APC da take gudanar da mulki a ƙaramar hukumar AMAC. Baka kallon cewar waɗanda ya kutubal da su ɗin nan haka suka yi haƙuri har aka zo wannan lokaci, kana ganin kamar ba adalci ba ne a ce su da suke jam'iyyar suka riƙe ta, suka yi ta wahala da 'ya'yan jam'iyya, kwatsam kuma shi da ya ci banza, ma'ana shi da ya ci zaɓe a wancan jam'iyyar na PDP, yanzu ko kana ganin ya dace a ce an ƙara bashi tiket maimakon a ce a bar 'ya'yan jam'iyya wanda suka cancanta?
Ita jam'iyya tana da faɗi, siyasa tana da faɗi. Muna wa mutanen da suka yi takara na ciyaman na AMAC da sauran duk inda suka yi takara, wayanda ba takara ba, su kwantar da hankalinsu. Gwamnati guri ne kamar maliya ce, kamar teku ne. Su kwantar da hankalinsu. Ba lallai sai ka yi zama ciyaman zaka samu kuɗi a siyasa ba, ko zaka samu dama a siyasa ba. Akwai abubuwa da dama wanda duk wani wanda ya san cewa ya takara a AMAC ya kwantar da hankalinsa. Jam'iyyar APC ake, ba PDP ba. Za a ba kowa matsugunni in Allah ya yarda. Kowa zai samu yadda zai ba da gudunmuwa, yadda ba dai gudunmuwa mutum yake so ya bayar ba. In dai ba mutum yana so ya sata ba ne dama, in dai gudunmuwa ce yake so ya ba al'umma da jam'iyyarsa, to ya kwantar da hankalinsa, APC ya tana mishi mafita insha Allah.
Na to duba da cewar a misali ka kalli yadda aka yi wato zaɓen primary election musamman a ƙaramar hukumar AMAC, yaya ka kalli yadda sauran sakamakon ya gudana a sauran ƙananan hukumomi, misali duka guda biyar?
Kowace local government duka, su Kwali, su Abaji, su Gwagwalada, su Baji, Gwagwalada, yes, su
Kuje.
Kuje.
Da Buhari.
Da Buhari, duk an gudanar da primary election, kuma duk waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya ba, ya ba.
Amma akwai ƙorafe-ƙorafe wanda suka bujuro cewar akwai waɗanda wato suna kan layi an tsaya, akwai waɗanda aka yi editing ke kawai sai suka ga jami'in zaɓe wanda yake irgawa an neme shi a rasa. Baka kallon wannan wani hanya ne na maguɗi wanda bai kamata a ce tun a wannan mataki an fara jefa mutane 'yan takarar da ba suka zaɓa ba?
Primary election dole mutum ɗaya zai samu. Ku kun kai ku 100 kuka sayi fom, mutum ɗaya zai samu. Kuma duk wanda ya shiga takara, duk wanda yake so ya shiga takara, dama ya tabbata ya sa ran cewa zai iya samu, zai iya rasawa. Babu wani wanda aka yi cuta ko aka yaudara ko a bashi ba. In kaga ka samu, Allah ne; in ka rasa, Allah ne. Abin da kawai kamata a yi, jam'iyya ɗaya ce. Kawai abin da ya kamata a yi, haɗa kai a zo a yi facing ɗin PDP da Labour Party da sauran jam'iyyu, ba wai a zauna ana faɗa a cikin gida ba. Daga zarar an ce AMAC wane ne, Bwari wane ne, Gwagwalada wane ne, kai primary election ɗin ma fa akan cewa fa an miƙa wa shugabanni dama su fitar ɗan takara wanda ya fi dacewa. Ba.
Balantana ma an ba dama ma a primary election ɗin an yi, an ba wa'inda Allah ya ba. Wa'inda Allah ya ba kawai a taya su addu'a. Gida ɗaya ne, jam'iyya ɗaya ce, a zo a haɗa aiki tare, domin PDP a Abuja ba kan wallasa ba ce. APC a zo a mai da hankali akan ya za a yi a kai ga nasara, ba wai a zauna ana faɗa a cikin gida ba. Wanda jam'i gwamnati, kamar yadda na gaya ma, gwamnati tana da faɗi, teku ce, kowa zai samu makoma insha Allah. A kwantar da hankali, duk wanda suka yi takara ba samu ba, in ma ka ce an yi wa ba daidai ba, ka yi haƙuri. Abinda muke so, ka zo ka zama ainihin ɗan jam'iyya.
To amma ba ganin cewar waɗanda aka musu ba daidai ba, kar kuma ya zamanto sun fusata sun koma sun mara ma wani wata jam'iyya ba? Baka kallon ita ma APC irin wannan kuskuren ta yi a baya, wato ya ba shi Zaka Mai Kalangu dama ya ci zaɓe a jam'iyyar PDP, wasu na kallon cewar ya tsinci dami a kala. Baka kallon APC dai kar ta ƙara maimaita irin wannan kuskuren?
Honorable Mai Kalangu, ko a wancan karan ba PDP ce ta sa ci zaɓe, shi ne saboda kwalitinsa da integritinsa da damar da yake da ita da irin gudunmuwa da yake ba wa mutane. Ai Zaka Mai Kalangu mutumin kirki ne, har waɗanda ma 'yan adawan ma suna faɗa cewa mutum ne wanda yake mai kirki. Shi sa ma har Allah ya kai ga ya sa ya kai ga nasara, har ya samu wannan primary election ɗin da aka yi. Kuma muna tabbacin cewa shi kansa jam'iyya da kansa ne zai iya kaiwa ga nasara, ko da ya PDP ya dawo APC zai kai ga nasara, domin mutane yanzu an waye, ba wai jam'iyya ake yi ba, mutum ake yanzu.
A to kasancewar ku mazauna babban birnin tarayya Abuja, 'yan kasuwa, kuna da wani korafi kasancewar ku 'yan karamar hukumar AMAC, wanda Allah ya ƙara bashi wannan dama kuna ganin za ku mara mashi baya, me wannan korafin naku?
Tabbas ita ba za a rasa korafi ba, amma gaskiya Mai Kalangu babu abin da mutanen AMAC za su ce mata ya ce Allah ya saka mashi alkhairi, ya mashi fatan alheri. Gaskiya yana ɗaya daga cikin ciyawomin da aka yi a AMAC ko a Abuja wanda suka ba da gudunmuwa 100% musamman wajen yi wa ƙauyuka hanyoyi, wuta, sololin nan. Ni daga Mabushi nake, na ga aikin da Mai Kalangu ya unguwata ta Mabushi, wanda ga hanya nan ɗoɗar tun daga har cikin gari.
Aikin Mai Kalangu Ko minista?
Aikin Mai Kalangu, ciyaman shi wannan aikin. Ka zo ga yadda aka sa mana sololi. Saboda haka akwai ƙorafe-ƙorafen da ba a rasa ba. Mu dai muna yi mai fatan alkhairi, idan Allah ya sa kai ga nasara, irin ayyukan alkhairi da yake ɗora. Amma gaskiya Mai Kalangu yana ƙoƙari musamman wajen tallafawa mata da matasa da jari da sauransu.
Misali, kasancewar ku 'yan kasuwa, ya yanayin kuke samun tsaro a wannan kasuwa ta ku ta Mabushi, da abin da ya shafi kuma inda Allah zai sa ya ji kokenku, abin da ya shafi jari? Misali yau kai dan kasuwa ne, ɗauki miliyan 1 ko 2 a baka, kana kallon cewar wannan ɓangaren shi ma zai taimaka ma wanda kuma har za ka ƙara kawo wasu wanda su ma za su amfana.
Gaskiya shawarar da za mu bayar a nan shine, ita Abuja garin kowa ne, kowane yare, kowane addini, ita Abuja garin kowa ce, tunda kamar ita cibiyar Najeriya ce. Muna kira ga dukkan, ba ma shi kadai Mai Kalangu ɗin ba, duka ciyawomin da suke Abuja suna yin adalci, suna ɗaukan duk wani yare, musamman irin manyan yarukan nan, Hausawa, Yarbawa, Ibo da sauran ƙananan yaruka irin 'yan Nasarawa da su kansu Gwarawan. In za a yi wani tsari na tallafin jari ko dai wani abu da ya taso, a rinka haɗawa baki ɗaya, ba rinka ware yare ɗaya ko yare biyu a yi musu ba. Shine kawai shawarar da zan iya ba shugabanni na Abuja, musamman shi ciyaman na AMAC. Yana ƙoƙari sosai ganin bai nuna wani tribalism, kabilanci ko addini ba. Gaskiya Mai Kalangu yana ƙoƙari. To muna ƙara kira da ya ƙara riƙe wannan aƙidar tasa na cewa ba ruwansa da kai Bagi ne ko kai Cala ne ko Mada ko Bahaushe ko kowane yare, an kawo wani tsarin da kowa zai amfana.
Na'am, to baya ga misalin aka ce ciyaman ya ci zaɓe, akwai wani tsari da ake gudanarwa a ƙarƙashin wato ƙaramar hukuma na abin da ya shafi naɗa mukamai na siyasa. Kana da wani kira gare shi cewar idan Allah ya sa ya ƙara wucewa zagaye na biyu, da ya waiwayo misali kamar al'ummar Hausawa, wanda ake kallon cewar an fi danganta su da kamar su yawancinsu wato kamar baƙi sun fiya, waɗanda ana kallon a ce su kuma 'yan ƙasa daban?
Kamar yadda na gaya maka, gaskiya Mai Kalangu na ƙoƙari, dan ni na san SA ɗin shi, PA ɗinsa duk Hausawa ne kuma abokaina ne. Saboda haka muna kira da shi kanshi dai, musamman shi Mai Kalangu, idan Allah subhanahu ta'ala ya ba shi dama karo na biyu wajen raba mukamai SA, PA da sauran masu taimaka masa, muna kira da Allah ya taimaka a sa Hausawa da sauran yaruka ma duka, domin ganin kowa ya amfana, don ita Abuja kusan a ce gari ne na kowa.
Na'am. A to duba da cewar a watanni da suka gabata, duk wanda ya ganka a musamman kafa yaɗa labarai, ana jin muryanka a matsayin ɗan Kwankwasiya.
Daga wancan zuwa wannan lokaci, kana na Kwankwasiyan a jam'iyyar NNPP?
Alailu Koro, ai a kwanaki in lokacin da a ce ina Kwankwasiya, ai za ga da hula farko ma dai, tunda shine farkon alamar tsarin da yake cewa mutum yana Kwankwasiya, ka ga mutum da jahula da farar shadda.
To ai akwai 'yan Kwankwasiyan da ba sa sa jar hula, amma kuma 'yan Kwankwasiya ne.
Yau kuma sai ganni. To Gaskiya dai ni tun da ka san ni, ko masallaci ko gidan suna ko gidan addu'a ko taro ko biki, jahula nake sawa. Amma alhamdulillahi an kai kadamin da ƙarƙashin ita wannan ƙungiya tamu da na fara baka labari a baya na yadda matasanmu za su haɗa kai. Ni fa kullum ina ƙara kira ga matasanmu fa su san muhimmancin ƙungiya ba. Wallahi ba za ka san kai matashi ba ne ɗan arewa kana da amfani a Najeriya sai kana ƙarƙashin wata doron wata ƙungiya. Amma ina kira da ƙungiya, in zaka shiga ka tsaya ka duba wace ƙungiya zaka shiga, ba kowace ƙungiya ba. Akwai ƙungiyoyin da suke zamba da cin aminci da cin amana. Ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Portfolio Government Kana mazauna Abuja, ƙarƙashin jagorancin Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya, wanda ka sani matashi ne, tunda ana magana ci gaban matasa, matashi ne mai sa'a a rayuwa, sanatan Kano ta Arewa. Ƙarƙashinsa muka bar wannan tafiya ta Kwankwasiya.
Ita ƙungiyar tana ƙarƙashin sa kenan?
A ƙungiyar dai muka zauna.
Dama can
Ƙungiya ce take da 'yan jam'iyyu gaba ɗaya, amma muka ga ya dace irin gudunmuwa da ita wannan sanata ƙarƙashin jagorancin APC yake aiwatarwa na zahiri, wanda yake tallafawa musamman yankinmu na arewa gaba ɗaya. Don aka ce yankin arewa, mutumin da ya kawo Northwest Development, yankin wato hukumar da ta bunƙasa yankin arewa maso yamma, Kano, Kaduna, wannan Katsina, Jigawa, Sokoto, Birnin Kebbi, mutumin da ya samar da wannan hukumar a yankinsa, ba taɓa yin sanatan fa da ya kawo yankin irin wannan motion ɗin ba.
Zamfara.
Zamfara aka samar da wannan hukuma a ƙarshensa. A to wannan ƙungiya mun kafa ta don matasa.
Ma'ana su masu kallo suna ji me dalilin da yasa ka bar tafiyar Kwankwasiya ka dawo APC?
Kai dai alal kuwa ka san irin gudunmuwa da ma Kwankwasiya. Na zo gidan nan na yi program kare martaba Kwankwasiya, ban san iyaka ba.
Ka sai ta tafiya ta siyasa, ko kai kadai ko kuma kungiyance ko kuma wasu al'umma da kake jagoranta, ba a rasa wani dalili wanda ya sa kila za ku ce kuna tafiya kaza.
Dalilin da ya sa
Ina zuwa, kila kuma ko za ga ba cika muku alkawari ba, ko kuma ana ta muku shigo shigo ba zurfi, ko kuma gaza haƙuri kan sa kila wasu ka ga sun yanke hukunci akan abin da kila ba haka ba. To masu kallo suna so su ji wanne ne daga ciki.
Kamar yadda nake gaya ma, ƙungiyarmu ta Portfolio Government Kana mazauna Abuja, wanda ni a cikinta nake, kuma ni ne shugaban matasa na jam'iyyar NPP na Abuja, kuma na yi takarar kamsila a mazaɓar Kutama, kuma jagora a local government ɗina da mazaɓata na tsarin Kwankwasiya. Kuma duk wata gudunmuwa da ake a cikin ƙungiyar tamu, akwai mataimakin wato tsare-tsare na kuɗi na jam'iyyar NPP na Abuja, kuma ɗan takara a can local government ɗinmu na Gwarzo a mazaɓar Jama'a, yana cikin wannan ƙungiya. Ciyaman ɗinmu na ƙungiyar takarar kamsila yi.
Takarar me ta A wace jam'iyya?
A jam'iyyar NPP a Kano.
No.
Shine ciyaman ɗinmu na wannan ƙungiya ta Portfolio Government Kana mazauna Abuja, Mustapha Sunusi Dan Alhaji, wanda jigo ne a tsarin Kwankwasiyan nan. State 36 nan babu jihohin da shi musamman shi bai je campaign don tallata tsarin Kwankwasiya ba. Gane ni ɗin nan na je kusan jihohi kusan 16 domin ganin mun tallata wannan jam'iyya. Sannan mun ba da gudunmuwa local government shida na Abuja, mazaɓu 62 na Abuja, babu mazaɓar da mu je mun tallata Kwankwasiya ba. Amma aka gama tsarin nan duka, Allah subhanahu ta'ala ya sa aka samu nasara, aka kafa gwamnati, amma muka tashi a zero. Kuma kullum Kwankwasiyan nan mu muke cewa amana, Kwankwasiya amana, tsarin da ake Wallahi ba amana bace.
To dama ba amanan ba ne?
Da amana mu irin mu a Kwankwasiya da mu taɓe ba a ce mun tashi a shekara ɗaya, shekara 2 ba mu amfani komai ba.
Idan na koma da kai baya Idan na koma da kai baya, comrade, a duba da cewa za mu kalli bayan da aka yi zaɓe da kuma aka yi zaɓen, shin kun bibiya ba ku samu abin da ya kamata ba?
Bari in gaya ma, a ƙarƙashin wannan ƙungiyar tamu ta Portfolio Government Kana mazauna Abuja, mun yi kwamiti na bibiyar 'yan majalisunmu da sanatocinmu a ganin cewa ga fa irin gudunmuwar da muka bayar, ya kamata a tallafe mu da ko jari, ko a cikin mu akwai wanda zai karatu a taimake su da ayyukan yi, ko irin dan SA ɗin nan ko LSA ɗin nan da ake bayarwa, ko da mutum biyu ko uku a cikin mu a bai a wannan ƙungiya, ƙungiyar da babu irin duk wani tallata wanku da kai Abuja, wallahi tallahi mu muka tallata shi. Ai yanzu babu a tafiyar Kuma yanzu za a yi zaɓe na ƙananan hukumomi a nan Abuja, za su ga muhimmancin mu, za su ga irin gudunmuwar da muka bayar. Mu muke zuwa gidan rediyo, gidan TV.
Bayan an yi gwagwarmaya wajen kafa gwamnati, gwamnati kuma ta samu.
Eh.
Ita gwamnati faɗi ne ta baka kallon kila haƙuri ne kuka gaza yi har kila kuka yanke wannan hukunci kuka koma wata jam'iyya wanda kuma kila yanzu kuna nan kuna da na sani.
Ai ba haƙuri ba ne, ba haƙuri ba ne ba. Ai duk in kai haƙuri shekara 1, shekara 2, ga ba a taimake ka ba. Tsari ne na Kwankwasiya wanda yake in dai aka ce kai ba SA ba ne ko LSA ko commissioner ko wani waye kai, in dai baka da muƙamin Kwankwasiya, baka da wani amfani. A yanzu haka ina gaya ma, tun daga Kano har Abuja, duk mutanen da suka san sun kashe kuɗi sun ba da gudunmuwa a tsarin Kwankwasiya, in dai ba wai an baka mukami ba, babu wanda ya canza riga, babu wanda ya gina gida, babu wanda ya sayi mota. Tsari ne wanda yake na baki kawai. Yanzu alaili ka duba ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bai da ni da na Kwankwasiya na koma APC, na koma gidan Sanata Bugan Ƙarƙashin jagorancin sanata.
To kafin ka ci gaba, za mu za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dashi namu zai masu kallon mu, kuna tare sashen Zakaftan TV a cikin wannan shi na Abuja a da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci. Kun ga inda tattauna mai fara wato da bako na farko, Comrade Ibrahim Ado Kutama, matashin dan siyasa wanda ya tsallan baɗake daga jam'iyyar NNPP wato Kwankwasiya ya koma jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa. Yanzu kuma masu kallon mu, kamar yadda ka ba sanarwa cewa bakin namu guda biyu ne, yanzu ɗayan Allah ya ba shi ikon zuwa. Za mu je hutun daga lokaci, idan muka dawo za mu shigo da ɗaya bakon namu. Ku ce muna dawowa. Jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na san da ku cewar ɗaya bakon namu a wato Allah ya yi ya zo, wanda kuma a daidai lokaci muna tare da shi. Wannan kuma ba kowa wani illa sai Imam Usman Umar a Bauchi. Imam, muna maka barka da zuwa.
Ya barka da malam.
Da fatan kai su lafiya.
Alhamdulillah.
Masu kallo za su ce wannan fuskar sun shekara wanda su ganta.
Gaskiya ne.
To Allah ya kare mu da lafiya.
Amin ya.
A Imam, wato mun mai da hankali akan abin da ya shafi makomar matasa, musamman a siyasan da ke tafi na shekara 2027, a musamman matasan mu na arewa. Za mu kalli cewar a kodayaushe matasa suna cewa su ne, su ne, su ne, su ne, amma wasu suna kallon cewar anya ko da ta wannan yaushe ne za su bar matasan nan wato su masu da sami a wato madafun iko. Ya ka kalli tasiri da kuma wato ya ka kalli tasiri matasa wannan gwamnati na jam'iyyar APC da kuma ita karan kanta jam'iyyar APC din?
To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Ya ina ma masu kallon mu barka da wannan lokaci, da fatar duka muna cikin koshin lafiya. Malam Yusuf, da fatar na same ku lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Dangane da wannan tambaya da kai mun, tambaya ce mai daɗi da yake kullum ina son in ji ana magana akan matasa, more especially abin da ya shafi makomarsu, saboda shi dan adam yana da lokuta guda uku ne: jiya da yau, sai kuma abin da zai wakana a gobe. Jiya ya wuce, yau shine kake ciki, to shine ma iyakacin abu da kake da iko domin ka gyara gobenka. A alal hakika, matasa su ne ginshikin al'umma. Duk society ko al'ummar da ka je ka ga matasa sun zama na ƙwarai, sun zama suna da inganci, to tabbas za ka ga wannan al'umman tana da inganci. To maganar gaskiya, abin da na zo da shi wannan karan a wannan fili namu mai tarin albarka, wato Kaftan TV, tabbas matasanmu da jan aiki a gabansu, wadda wannan aikin ba komai ba ne face wato a dawo, mu dawo cikin hankulanmu, mu dawo cikin hayyacinmu domin fuskantar reality, gaskiya. Don mun riga mun wuce zamani ko duniya, that is 21st century da muke ciki, an riga kusan an wuce shi, wadda yanzu duk wanda bai farga ba ya gane me yake ciki, to wallahi za a yi bashi. Kuma wannan zamani da kakanninmu suka tsinci kansu a ciki na slave trade, na zamanin bayi, to mu da 'yancinmu da Komi na bautarwa, to wallahi da 'yancinmu da komi, sai su sun fi mu jin daɗi, su da suke cikin bauta sama da mu, idan ba mu farga ba.
Na bautarwa.
To mu duba mu ga matasa a ƙasashe da suke tasowa. Ka bar maganan yanzu, ba ta maganan su China ake yi ba, ba ta maganan wasu ƙasashe ake ba, ana maganan Afirka ne. Ka duba common Ethiopia nan, na tabbata har yanzu akwai wasu daga cikin mutanen Ethiopia waɗanda za ka ga menene, za ka ga mutanen su kana tafiya zo su ɗan riƙe ka suna roƙonka suna bara. Amma yau alhamdulillah za ka ga sun wuce wannan level ɗin. In fact, takaitaccen maganar da zan yi maka, Shi prime minister su yanzu haka bai kai shekaru 40 ba, bi ma'ana is just our age mate. Kaga yana average age na matashi ma. Amma in within a sakankanin shekaru 6 ya transforming na Ethiopia. Wallahi idan ka je Ethiopia za ka yi zaton ma kana wani kasa ne. So maganar gaskiya, yana da kyau matasanmu su yi la'akari, su manta da maganan wani jam'iyya ko wasu al'umma. A'a, su tashi haikan da kansu. Kuma hakan ba zai yi lokaci ɗaya kawai ku ce wai za ku yi kawo wani sauyi ko za ku shiga siyasa kai tsaye, ba zai yiwu ba. Amma ku duba su wane ne suke da kishin ku, suke da damuwa a kanku, su wane ne suka damu da ku ɗin da kuma ci gaban ku, su waye suke so su tallabe ku domin ku isa inda za ku je. Amma fa ba zan manta ba fa, ko wani lokaci da shi His Excellency wadda ya bar governor na Kaduna State, Malam Nasiru El-Rufai, yake cewa mu fa mun yi gwagwarmaya ne muka samu kujerun nan, kar ku yi zaton kawai kuna zaune haka kawai za mu ce muku to ku zo mu bar muku kujeran nan.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna.
To don haka matasa su tashi haikan, a nemi sana'a kuma a yi sana'a, a kuma dawo da tunani, a dawo cikin hayyaci, a dinga duk abin da za a yi a dinga yi da lissafi.
A to muka koma baya, Imam, duba da cewa za mu kalli ta wannan gwamnati na APC ta cika shekara 2, yaya kake kallon damarmakin da ta ba matasa a wannan shekara 2 da suka gabata da kuma shekara 2 da suke tafi?
Maganar gaskiya, dangane da wannan ɓangaren, zan iya gaya maka tsakani da Allah, jagororinmu ba sa wani ƙoƙari. Kuma Ƙwarai da gaske, na kasa ɗin ma ga baki ɗaya.
Jagorori na ƙasa ko na arewa?
In ka koma arewa, wannan wani ɓangare ne na musamman. Misali, jagororinmu na kasa ga baki ɗaya ba sa ƙoƙari a wancan lokacin. Iya gaskiyar mu, abu da muka sani muka faɗa. Wasu suna ganin a abu da muke faɗi ba mu faɗa daidai ba. Wallahi tallahi, Malam Yusuf, ba na jin a duniya akwai wani halitta da nake jin shakkansa da zan ga gaskiya in danne gaskiya don son zuciya. Kamar yadda na bayar a wasu maganganuna na baya cewa dalilin da ya kawo mu muka yi wannan zaɓe ba don komai ba ne saboda wasu ƙalubale da aka jefa mana. Mu kuma muka karɓi kalubalen don ya zama mana dole, kuma Allah ya ba mu nasara muka kafa gwamnatin APC. Akwai abubuwa da yawa da muke da su na shawarwari da muka kai hatta fadan da muke ji muna da an san mu, an san irin ƙoƙari da muka yi, an san mu muka kafa gwamnatin nan. Amma duk da haka aka yi watsi da waɗannan kudurorin. Kuma wallahi ba muradan kanmu ba ne, muradai ne na matasa na kuma al'umma, don muna tare da matasa.
Ba gani ita wannan gwamnatin kamar tana da sauran dama, za ku iya mata uzuri?
Eh to, gaskiya uzurin kenan muka yi, shi yasa ba zai yiwu gwamnati tana hawa ka yi tunanin za ta fara maka wani abu ba. Amma duk gwamnatin da take da niyan aiki, take da niyan gyara, take da niyan ta ɗauki wato talakawanta ko kuwa mu ce matasanta ta yi aiki da ita, wallahi tallahi shekara ɗaya, shekara ɗaya za ka fara ganin alamu. Wai juma'a mai kyau daga me?
Tun daga Laraba.
Tun daga Laraba ake gane shi. Don haka duk gwamnatin da ya zo wannan shekara 2 bai ajiye komi a kasa ba kuma bai fara gudanar da komi ba, to wallahi kar mu yaudare kanmu, babu abin da yake da niyan yi, ba a wannan tenuwa kawai ba, ko da an dawo wani tenuwan, ko da za a ƙara shekara 30, to irin wannan recycle din za ci gaba da yi.
Ba ga ganin shugabanni musamman na APC suna ta tarurruka a yankunan ƙasa, ana ta yabawa da godiya ga wannan gwamnati Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
Wato Malam Yusuf, shi duk lokacin da idan ruwa ya ƙare ma kada, to haka ne. Misali, duk lokacin da al'amarin mutum ya zo ƙarshe, ya yi alkawari ya ki cikawa, ya saba wannan alkawarin, kuma yake zalunci ba tare da ya damu da me al'umma suke ciki ba, waɗanda suke tare da waɗannan shugabannin suka ki gaya musu gaskiya, to haka abu da zaka ga zai dinga faruwa kenan. Zaka ga ana tatta a yi taro nan, a yi taro can, a kashe kuɗi. Mun ga Jonathan fa, menene bai faru ba lokacin Jonathan? Wani irin kuɗi ne babu? Kai, in fact ba sa da ma wannan kuɗin yanzu. Kuɗin da yanzu yawanci kuɗin bashi ne. Wancan lokacin da muke da excess crude oil money, kuɗin crude wanda kuɗi ne na fitan hankali, malamai kaji ana ba da billions, ana kai coci, pastoci ana ba su billions, an raba ma 'yan siyasa, ba irin mutanen da ba tara ba. Amma Allah ya juya gwamnatin.
To menene kuma wannan wanda ma bata yi ƙoƙarin ma da wancan yayi ba?
To Ya ba baka ganin mai kallo zai ce ya saba ganin wannan fuska ta Imam? A baya an shayi jin yana koda Tinubu da Kashim da kuma tallata manufofin wato ita jam'iyyar APC, sai gashi kuma yanzu ana ji kaman kami a rakuma baya. Amma dai da za ka ido biyu da Tinubu, akwai wani shawara za ka kare shi, ko kana kallon matasan arewa sun riga sun yanke hukunci ko sun kusa yankewa?
Ni babban damuwa ta al'umma, amma kuma duk abu da nake yi ina yi da hankali da tsari da tunani. Farkon mulki ba zai yiwu ka ce wai kawai shi kenan a kai ta zagin gwamnati kana ta kushewa, ba zai yiwu ba. Dole ka bata uzuri tunda Allah ya riga ya daura ta akan mulkin. Ka yi ta mata fatan alkhairi. Wannan fatan alheri muka yi ta yi, mu duties namu da ya kamata mu yi a matsayin mu na shugabannin youth, shugabannin samari, muka yi ta ƙoƙari muna ta ba su shawarwari. Kowa ya yi ta background abubuwa da yake. Yanzu zan baka misali takaitacce kama in concluding na magana ta akan tambayar da kai mun. Shi wannan president na Ethiopia yanzu haka ya shuka fruits daban-daban over, I think, is it 60 billion?
Ya shuka.
Wannan information din da na ji na tambaya, na ce a itatuwan kuɗin ne yake ya kai 60 billion? Aka ce mun a'a, itatuwan da aka shuka ne. Yanzu haka mataimakin shugaban kasa ya karɓi aron wasu daga cikin wannan seeds ɗin da aka bayar akan za a zo a dasa su a nan Najeriya.
Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kenan.
Kwarai da gaske, shi His Excellency Kashim Shettima. Ka fahimci abu da nake nufi? Ka diba ka ga irin development da aka kawo. To kaga waɗannan waɗanda suke da niyan yin aiki. Don haka mu kullum damuwar mu al'ummar mu matasa, makomar matasa. Amma ya aka yi aka samu wannan? Sabida matasan sun ba da gudumawa, shi kuma shugaban kasan ya tsaya musu, ya saurari matasan. Wallahi prime minister ne, amma yana tsaye wani ya daka masa ihu, wani ya ce ya daga wani yana waya fa, ya daga wani ya ce a barka dai. Ba convoy, shine direban kansa, bai da driver. To ka duba ka ga irin wannan.
To me ya kawo haka? Mu nan ko kansila ne sai ga yana da wasu 'yan
Abin da ya kawo haka ba komi ba ne face gaskiya da rikon gaskiya. Ya san bai ci ma kowa ba. Idan ma kuka yi sababin rasa irin wannan shugabannin, to asarar makanku ne. Don haka mutanen gari mutanen kirki ne, shi ma shugaban shugaban kirki ne.
To amma kana kallon
Sai dai kaga an yi abin da zai kawo makasa ci gaba. Don haka maganar gaskiya, wannan gwamnatin babu wani ƙoƙari da take yi, recycle government ne kawai, tana recycling ne waɗanda suke taɓarna ma kasan, waɗanda ba sa son ci gaban kasa. Gani suke idan bai tafi da su ba, ai za su ɓata masa gwamnati, kuma ba haka ba ne abun yake. Wallahi ya taimaki talakawa, ya ma talakawa aiki, tabbas tabbas wannan shine zai kawo mishi kwarjini, ya kawo mishi ci gaba, ya kawo mishi kuma duk inda za a yi wani abu na matasa a kasan nan, to in Allah yadda za in ba mu kasance na farko ba, to dai za mu kasance a ciki. To tun da muka ga kanmu mu ma da muke shugabannin ba ma ciki, to definitely mutanenmu da yawa, matasanmu da yawa an yi watsi da su.
So dama akwai 'yan siyasan da idan buƙatar su bata biya ba, to komai ma ta rotse. Ba ka kallon kila kuma kuna ci wannan tsarin ne?
Ai inda a wannan gurin na sha ina wannan maganar, da a ce muradinmu muke kaiwa ba don mun rungumi al'umma, dai abin da za a yi mana in dai ba za a yi ma al'umma ba, mu ba mu bukatan sa. Wallahi ba don haka ba tuni da mun yi gaba. Ai akwai da yawa yanzu waɗanda tare muka fara tafiyar, yanzu haka suna shanawa, suna jin daɗi, suna hawa manyan mota, suna hawa sa manyan riga. Sai me? Ni wannan ba bakon abu ba ne a wajena. Ni on my own, wallahi abu da zan iya yi in kula da kaina, babu wani gwamnati da nake gani a nan kusa za ta ɗauki abu ta bani wanda zai tsole mun ido. Amma duk abin da kai kake da shi, kana iya ƙoƙarin ka gaya za a yi a gina kasa naka fa, personal naka wanda ka je ka yi sana'a. Misali, ni ina da profession na agriculture, ina profession na mining. So duka waɗannan profession ne wanda in Allah ya sa maka albarka a cikinsa, za ka samu abin da Allah ya hore ya huwace maka a ciki. Don haka ni ban da wani buƙatar wai da zan je gaban wani kato wai da nufin wai dan niyya amfanar da ni, a sai dai al'umma. Ni al'umma su ne a gabana. Bi ma'ana waɗannan matasa da muka taso da su tun daren farko, ya za a yi kasa ta samu gyaruwa, kuma in Allah ya da za ta gyaru, sabida akwai waɗanda suka taso yanzu gadan-gadan, kuma tsakaninsu da Allah ne, kuma mun san su da jajircewansu da gaskiyansu da tsayuwansu akan gaskiya, kuma in Allah ya da Allah zai ba su nasara.
Na'am, to kamar idan na dawo gare ka, a kafin shi bakon Imam ya zo, a sakamakon ya zo a makare, kana yi jawabi ne akan abin da ya shafi dalilin da ya sa kuka yanke shawara Kuka bar jam'iyyar NNPP kuka dawo jam'iyyar APC.
Wannan gaskiya ne. Ina jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, kuma a matsayin kusan ni ne shugaban matasan jam'iyyar NNPP na Abuja, kuma jagora amma local government ɗina na Gwarzo da mazaɓata Kutama, kuma har takara ma ta kamsila na yi. Sannan a cikin ƙungiyar mu ɗin akwai mutane da dama da lissafa ma, mutanen da suna ba da gudunmuwa Abuja kuma su koma local government ɗinsu na Kano. Duka 44 local government ɗin nan babu inda bamu da ɗan ƙungiyar nan tamu a ciki. Ba irin gudunmuwa da ma tsarin Kwankwasiya ba, babu. In dai gudunmuwa ce da ake bawa a siyasa, ba irin gudunmuwa da ba ba. Sai muka kawai ashe duk labari ne da ake cewa za a taimaki matasa, za a taimaki waye, za a yi waye, duk labari ne, abu ne kamar fim. To sai muka tsaya muka yi shawara muka ga me ya kamata a yi. Sai duka 'yan ƙungiya suka goyi bayan cewa mu tsaya mu duba mu ga su waye suke yi don al'umma. Muka duba muka gaskiya APC a yanzu, musamman a kan wannan kadamin da ake ciki na mulkin Tinubu, babu abin da za a ce Allah sai godiya. In ka ji mutum yana kuka, sai dai wanda bai gane ba ko wanda bai fuskanta ba ko kuma masu wasu buƙata ta kashin kansu. Amma in dai dan al'umma kake yi, in dai dan al'umma kake yi, ka san APC na aikin da al'umma suke gani kuma suke ji kuma suke tabawa.
Har mutanen Zamfara suke fama da matsalar rashin tsaro.
Har mutanen Zamfara. To ai mutanen Zamfara ma su da aka ba su ministan tsaro ma, dan me aka kai ministan tsaro Zamfara?
Ba ganin wannan minista shi ta shafa, ana maka misali.
Shi ne gama, dan me aka kai? Kowa ya san cewa tsohon gwamnan Zamfara gogagge ne, tunda gwamna ne ya san lungu da saƙo na Zamfara. Shi yasa Bola Ahmed Tinubu a cikin gogewarsa ya bashi minista domin ya kula da yankin. Ni da Kano na zo, na tabbata APC ba mu da gwamnati a AP, ba gwamnati, gwamnan jihar Kano ba na APC ba ne, amma gwamnatin APC ta ba da manya-manyan mukamai a APC. Shugaban jam'iyyar APC dan Kano ne, ga sauran manya-manyan mukamai.
Murabus.
Mai murabus dan Kano ne. Sannan aka ba mu deputy senate president a yankinmu na arewa. Wannan DSP shi kadai ya isa, irin ayyukan da DSP, deputy senate president, yake a yankinmu na arewa, shi kadai ya isa ka tabbatar da cewa lallai APC sun zo da shiri na gyara. Ka dawo nan Abuja inda muke zaune, kowa ya kalli Wike ya san cewa ba a taɓa yin ministan da yake aiki a zahiri talakawa suke gani, al'umma suke gani kamar Wike ba. Tabbas in mutum yana yin APC dan kashin kansa, dole ya ce ba aiki, amma in dai dan al'umma ake yi, ka duba gani da daga nan Kano zuwa hannun hanyar da tashi daga Kano zuwa daga Abuja ta tafi Kaduna ta wuce Kano, hanya ce take ake hankali a tashi. Yau an zo daga zuwan Tinubu, da dare da rana zaka bi hanyar Kaduna lafiya, baka da matsala. Kujerar fa da aka bamu a Kano, DSP, Deputy Senate President, a yankinmu na arewa maso arewa, arewa maso yamma, ba a taɓa yin irin ta ba. Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, Jigawa, ba a taɓa samun wannan kujerar Deputy Senate President ba da aka samu, kuma kujera mai amfani, kujera take amfanar da al'umma gaba ɗaya ƙarƙashin jagorancin DSP sanata. Kai ni ba dole fa in gode wa ma mutanen da suka yi min hanya na koma APC, saboda wallahi sai yanzu na tabbatar cewa lallai na koma siyasa.
Duba da cewar an kalli Kwamar Kutama a Kwankwasiya tsawon shekaru, wanda wasu za su yi mamaki su ji wannan fira da kake yi a daidai a wannan lokaci. Wasu na kallon cewar kaman buƙatar ku ce ko kuma buƙatar ka ce sa ka koma APC ka bar Kwankwasiya, wanda ana kallon cewar da duk inda aka ganka kamar an ga Kwankwasa ne tare da toga.
Wato tabbas shekara na 10 wani abu ina Kwankwasiya, ba dare ba rana, mun batar da jarinmu da kuɗaɗenmu da lokutanmu da komai akan Kwankwasiya, amma mun gane cewa gaskiya ƙarya ce, wahala ce. Mun gane cewa APC shine tsarin da in ka ba da gudunmuwa lallai za ka amfana wa kanka, ka amfana wa al'umma. Shi zai nake gaya ma dole in gode wa mutanen da suka yi min hanya na koma APC, domin musamman Honorable Isiyaka Malamawa dan Bume a huɗu, tsohon kamsilan jama'a daga Kano. Ina godiya da tsohon SA na Ganduje.
A daidai wannan lokaci akwai
Tumfafi, Tumfafi, wa'innan mutane su ne suka yi min hanyar da na
akwai jam'iyyoyi na adawa wanda suna nan suna ƙoƙarin wato haɗaka domin kifar da ita wannan gwamnati a wato na APC. Sun kira ta a matsayin gwamnati wanda ta kama karya, wanda ba ta da alƙibla, ba ta da manufa. In ma a baya tana da manufa, yanzu ta koma sai kama kame. Ana kallon ma yanzu kwanan ma suka wato wance kalar da shugaban jam'iyyar ta na APC, wanda suna sa ran a wannan watan za su ayyana sabon shugaban jam'iyya, duk da akwai Dalori wanda shine ke rikon jam'iyyar a daidai lokaci. Baka kallon mutane dama fa sai fice suke daga wannan jam'iyya, amma ku kuma a daidai lokaci kun shiga.
Yanzu APC ya ce mutane suna ficewa, waye fita APC? Duk wa'annan mutane yan sa cewa za ki forming ɗin wata jam'iyya ko sun yi forming ɗin wata jam'iyya, duk labari ne. Mutane masu buƙatar kansu, inda dan al'umma suke ba za su bar APC ba. Ka gaya mun su waye ne?
Su waye suke kafa sabuwar jam'iyyar ne? Ba su taɓa yin mulkin a baya ba ne? Ba a san su ba? Baƙi ne? Yan Najeriya ne fa, mun san su, an ba su damamakin sun gwada sun kasa. Kawai mutane ne wanda suke yi dan ƙashin kansu, sun nemi mukamai a gwamnati ba ba su ba, kuma gwamnati bata kare ba. Mutum inda ya haƙuri ma bai fita ba ya ce ya je kafa wata sabuwar tafiya ko wani sabuwar jam'iyya, wannan duka ba wani alamu ba ne na cewa wai wannan dan al'umma suke yi. In dan al'umma suke, tun da wannan Allah ya ba Tinubu, a zo a goya baya mana, a taya shi a ga ya kai ga shekara 2 fa kawai aka yanzu, akwai sauran shekara 2 a gaba. Ku tsaya mana ku ga me ina zai je, kudurorin alƙawarin da ya zai cika. Amma tun shekara ɗaya, saboda ka nemi mukami ba a baka ba, saboda wani kuduri na ƙashin kanka, ka ce wai za ka je kafa sabuwar jam'iyya.
Cikin saƙon ɗaya, me saƙon ga al'umman Arewa?
Saƙona ga al'umma Arewa shine su tabbata sun goya wa APC baya, domin APC tana da ƙudurarka sosai, musamman a yankinmu na Arewa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa shi Tinubu ma yake ƙaunar wannan bawan Allah Deputy Senate President, domin ya fito daga yankin Arewa.
Imam, idan na dawo gare ka, duba da yanayin lokaci, cikin saƙon ɗaya, me saƙon ga al'ummar Najeriya?
Sakona shine matasa, al'umma su waye, su buɗe idanunsu, sabili da idan ba mu tashi mun gyara kasa ba, wallahi babu wadda zai gyara mana. Mu gyara halayenmu, mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu, sa'an nan kuma mu yi fatan alkhairi, sa'an nan kuma mu tabbatar mun tsaya mun bi gaskiya. Gaskiya ita ce za ta ba mu nasara a cikin wannan tafiyar, kuma muna da waɗanda suka taso za su yi mana gaskiya. Duk wanda yake so ya taimake ka, ya kawo maka abu na ci gaba, tabbas za ka ga alama. To a wannan tafiyar babu wani alama. In ka duba ko da harkar siyasa, za ka ga arewacin Najeriya yanzu kusan babu state na arewa wadda ba ta rikici da wani jigo nata, kuma duka ba don komai ba ne saboda harkar siyasa. Don me? Ba damuwarsu al'umma ba ne, damuwarsu kawai siyasar da suka sa a gabansu. Ire-iren waɗannan abubuwan da muka ga aka ki gyarawa, wannan shi yasa kaga gwamna yana faɗa da mai gidansa da ya kafa shi. Duka wannan ba wai shine babbar damuwar ba, amma menene damuwar? Damuwar shine a yi ta haɗa kuku faɗa, babu wani abu na ci gaba. Duk wani abin da aka kawo gwamnatin baya ta so ta yi, tun daga kan Yar'Adua har zuwa kan Jonathan har zuwa kan Buhari, ta so ta yi don a kawo na ci gaba na arewa, APC bata iya ta tabbatar mana da wannan abun ba, bata iya ta yi mana shi ba har ila yau, har zuwa yanzu.
Muna godiya. Muna godiya. To yadda kuka zo lafiya, Allah ya koma da ku gida lafiya.
Na gode ƙwarai da gaske.
A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo muku wato ƙarshen wannan shiri namu na Abuja a Yau. A madadin bakin nan wanda muka kasance tare da su, bakonmu na farkon da muka fara kasance da shi ne wato tsohon ɗan takarar kansila a tsohuwar jam'iyyar shi ta NPP Kwankwasiya, wato Comrade Ibrahim Ado Kutama. Sannan ko bakonmu na biyu wanda ya zo a makare shine wato Imam Usman Umar Bauchi, wanda shi ma mun tattauna da shi a kan abin da ya shafi makomar matasa da kuma siyasa da ta take da gaba, wato ta shekara ta 2020 a wato lokaci. Duka a madadin bakin namu, sai kuma waɗanda suka sada mu da ku, duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Lukman da jagoranci ke cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A huta lafiyan, masalam.
Alaikum.
Wa alaikum salam.